Duka mutum gaba ɗaya, siffan ganin mutum da halayyarsa da duk wani abin da yake gabatarwa tunaninsa ne. Idan ka ga wawa yana wawanci ko yana al'amura cikin wauta, asali daga tunaninsa ne, daga ƙwaƙwalwansa ne. Idan ka ga mutum ya yi hauka, ba daga ƙafa ba ne, daga ƙwaƙwalwansa ne, daga tunanin shi ne. Abin da tunanin shi yake bashi shine abin da yake aikatawa. Idan ka ga mutum mai kirki, daga cikin tunaninsa ne. Idan ka ga mutumin da bai da kirki, daga cikin tunaninsa ne. Da hakan nan, idan akwai wani abin da shaiɗan yana so ya kama, ya gurbatar, ya lalatar, bayan da ya cafke wannan ya yi nasara da kai, shine tunaninka. In shaiɗan ya riga ya yi tas da tunaninka, baka da kuɓuta sai lokacin da ka kuɓuta daga tunani, sai lokacin da ka kuɓutar da kanka, abin da kake tunani, abin da ke cikinka, in ka kuɓuta daga wannan, then ka kuɓuta daga hannun shaiɗan. Mutum ba shi kama hanya tafiya kawai zai je sata, da zarar ya ga abu sai ɗauka. Kafin ya kai ga halin nan na sata, ya yi tunanin sata. Ya zanna cikin tunaninsa yana ganin menene zai iya yi. Sai ka ga mutum ya ƙarasa cikin wurin sata. Romawa Sura 12, aya ta 2. Kada ka biyo wa zamanin nan, amma ka bar halinka ko halinku ya sake ta wurin sabunta hankalinku dungun, don ku tabbatar da abin da Allah yake so, wato nufinsa kyawawa, abin karɓa cikakke kuma ga Allah.